Alaikum masu kallon mu da masu sauraron, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu ta Habib 24 TV, wanda ni dan uwanku Habib Abdullah ni nake gabatar da shirye-shirye a cikin wannan gidan. Kamar yau ma insha Allahu ni zan gabatar da shiri a wannan gidan, kamar yadda muke gabatar a tun farkon shirinmu na biyu da ya gabata ko na uku. Mun ce kasancewar ƙwaratowar watan azumin Ramadan, za mu ɗauki wasu darussuka da wasu hadisai da suke koyar da mu menene azumin da falalar yin. Yau insha Allahu za mu duba ne da hukuncin ƙin yin azumin watan Ramadan. Bismillahir Rahmanir. Duk wanda ya ci abinci rana ɗaya da gangan a cikin watan Ramadan ba tare da wani uzuri da shari'a ta halatta ba, babu shakka azabar da za a yi masa mai tsanani ce. Kuma ko da zai mutu yana azumi, ba zai zama ya cike wannan ranar da ya ci abinci ba, wai billah. Hadisi ya tabbata ana Abi Hurairah radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: min afdara yawma fi Ramadan fi ghairi rukbatan rakasaha Allah lahu lam yaqbid anhu siyamu dahar kullahu wa in sam. Ma'ana, Abu Huraira radiyallahu anhu ya ce Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ci abinci rana ɗaya daga cikin ranakun Ramadan ba tare da wani sauƙi da Allah ya yi masa ba, to ko da zai azumci baki ɗaya zamaninsa bai rama wannan guda ɗayan da ya sha ba. Ga Abu Dawud da Ibn Majah da Ibn Tarmizi. Subhanallah. Ya ɗan uwa, me kake yi? Shin ka ji wannan hadisin? Ko da azumi ɗaya ka sha daga cikin watan Ramadan, to ko da za ka azumci duka rayuwarka da zamanin da za ka yi, ba ka rama wannan azumin in dai ka sha azumi da ganga. Ya uwa, ya kamata mu hankalta, mu dage, mu san cewa Allah fa yana son mu da rahama. Me zai hana ka kai azumi? Ka yi tsawon watanni kana cin abinci, kana dukkan abin da ka gana mu, sai watan Ramadan ya zo ka ƙi, wa iyazu billah. Ya kamata mu yi zuciyoyin mu faɗa, mu yaƙi shaiɗan, domin babu wani abu da zai sa ka ƙi yin azumi sai shaiɗan da kuma son zuciya. Allah ka sa mu dace, Allah ya karɓi ibadunmu. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil.